Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da.
Na ƙara lafiya.
To, kamar inda aka sani, kullum sai mun yi godiya ga Allah.
Ke
Ba dan komai ba, wannan kaset da aka hada na awa 500 kuma ake fitar da shi, to godiya muke wa Allah.
Alhamdulillah.
Ba dan an iya ba. Allah ne ya ce wa amma bi ni'mati rabbika hadis.
Hadis.
Ya annabi Muhammad ka zantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya je fada Allah ya dawo, ya ga abubuwa da yawa. Allah ya ce faɗi. Kaga shi ke da magana ta ƙare. Kuma ma'aiki ya ce an tuhaddisu bi ni'matullah shukran wa tarkuha kufran. Ka zantar da ni'imar da Allah ya maka ma gode wa Allah ce. Rashin zartarwa bujirewa ne ga ni'imar.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Allah. To Allah bai ba mu wata ni'ima da albarka ba fiye da ya ba mu annabi Muhammad Alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wace ni'ima ce ba mu fiye da shi?
Babu.
Ai babu, ko ba haka ba? To yasa kullum muke cewa godiya ake wa Allah ba dan an iya ba. In Allah ya ma baiwa to gode masa. To wannan godiya ce ga Allah. To kamar inda aka sani, wannan haske na annabi alaihi salatu wassalam ya taho tun babun babu har babu ta samu. An gane ko? Aka samar da akwai babu ta zo. To gashi ya yi gangaro maka. A makan ma an gangaro kan Abdulmutallib, shi ma ya fita an gangaro kan Abdullahi. Wanda shi wannan Abdullahi da kansa an gama.
An ƙare.
Eh, shi ne mahaifi ga annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma yan uwa, kamar ina nake sha faɗa, sai dai Abdullahi Allah ya masa baiwa, Allah ya masa albarka, Allah ya masa daraja, Allah ya masa aminci.
Mun gode.
An gane ai. Shi sa duk wani wanda zai faɗi magana a kansa ƙarya zai yi.
Gaskiya ne.
Ai na sha faɗa. Allah ba zai ɗauko annabin da ya fi so a ce dai tun daga annabi Adam ba wata uwa da ta tsuguna ta haifi ɗa irin annabi Muhammadu. Babu shi.
Babu wallahi.
An gane wannan fannin haihuwa kenan. Sannan a halitta Allah ranka ta kaf tun daga nan duniya da abin da ke cikin duniya iya samu haffa da Allah. Har ita kanta fada ba ta kai kimar annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don Allah bai ce in za ku yi sallah ku sa al'arshi ba, ko ya ce?
Ina.
Ya ce ku sa al-kursiyu?
Ina.
Bai faɗa ba. Ya ce ku sa Ka'aba?
Ina.
Ya ce ku sa Jibrilu?
Ina.
Mika'il fa?
Ina.
Sidratul Muntaha fa?
Ina.
Allah ce ku sa ta in za ku yi min sallah?
Ina.
Bai faɗo in nan ba. Duk Allah ya, amma sai ce ku sa mun annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi in ba shi ma a sallan ni Allah ban yadda da sallar ba.
Annabi Muhammadu.
Sai ya ɗauke shi sai ya sa shi a tsatson wani mutum. Wannan da ba masa a sama ko a ƙasa a fada Allah ba irinsa.
Mun gode.
Ya ɗauke ya ce kai ajiye mun shi. Ya tattara kowa ya ajiye ya ce kai na zaɓa, kai zan bai ajiya.
Allah.
Ke kuma amintacciya Aminatu. Ke za ki haife shi. Ku biyun nan, kaga biyun nan guda biyun nan iyayen nan, ban ga uwa da uba irinsu ba.
Babu. Wallahi babu.
Dan duk girman uwa an cewa ta haifa, an ce annabi sai ya ce wannan ba za ce manzo Allah ta haifa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda Allah ba za mu yi adalci ba. Duk wanda zai nuna waɗannan iyayen ya ce suna da matsala, ai Allah ya kiyaye.
Amin.
An samu tuntuɓe mummuna. Ko kai farar hula yanzu mutum kawai zai ce ya ce babanka kaza, ai ya ci fuskar ka.
Wallahi.
To bare manzo Allah. Kusan kullum muke cewa matasa kar ai tuntuɓe.
Gaskiya ne.
Duk wannan tuntuɓe bala'i ne fa.
Ba ƙarami ba.
Ba ƙaramin musiba ba ce. Wai ka rasa ma wanda kai za ka hau kansa ma sai iyaye gama aiki. Kaga bala'i ne.
Ba ƙarami ba wallahi.
Ba ƙaramin musiba ba ce ba. Wallahi ba dan waɗanda suka rage ku masoya annabi ba.
Mun gode.
Sauran matasa na duniya ana san annabi ba. Ai da yanzu ba wannan karatun ake.
Buga jagora.
Ka kalli iyayen annabi ka ce yanzu suna wuta. Saboda jahili ne kai. Ba usulubi, ba usulubin magana.
Gaskiya ne shi.
To ai rashin usulubi ne.
Gaskiya ne.
Ni har yanzu ni da na bincika a karatu ma sai na ga har yanzu ban ga wanda aka sa a wuta ba.
Babu wallahi.
To wutar tana rufe. Kai ka ce suna can.
In an zo an ce ma to kai yaushe aka sa su, wa gaya ma, me za ka ce?
Babu wallahi.
Na gaya muku maimaita.
Na'am.
Akwai Jalijan, kafiri ne, bai yarda da Allah baya wuta, ya ce ma shi Allah ne.
Ɗaya. La ilaha illallah.
Akwai Darmashilu, bai yarda da Allah ba. Akwai Faumilu, bai yarda da Allah ba. Akwai Fir'auna, a cikin Qur'an tun daga Bakara har Nasu sai da aka saka shi, sai da ya zo wa Fir'auna zil autad cikin Walfajar. Duk ba izin a Qur'an da bai shiga ya fita ba, kuma kafiri ne. Izu 60, wani gun an faɗe so 9, wani gun so 5, wani gun so 3, wani gun so 10. Ba dan Allah yana tsoronsa ba.
Gaskiya ne.
Kuma ya fito ya ce shi Allah ne ma.
La ilaha illallah.
Ka ji maganan nan fa. To yanzu baya wuta. To ai misali ne ai, in yana nan sai ka ce mana ga wata aya ta kai shi wuta.
Gaskiya ne.
Hamana ba yaransa ba ne, shi ya fara masa sujada, baya wuta. Akwai Karuna, dan ammin Musa ne ma, kafiri ne, baya wuta. Akwai dan Bul'amu, shi ma baya wuta. Akwai Musan Samiri, shi ma baya wuta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Akwai Namarud bin Kan'ana, shi ma ikirarin rububiya ce shi Allah ne. An gane ko? To sannan da makamantan waziransa akwai su Azara, ba sa wutar, an gane ai. Akwai Shaddad bin Adin, duk duniya ba shekararsa 1000, matansa 1000, ‘ya'yansa 4,000. Kuma ya ce shi Allah ne. Ice da Hanzalatu, wai kai Hanzalatu shi da annabinsa, annabin asabar rasi. Sai ce wai kai da kake faɗa Allah Allah Allah, ba dai aljanna wace za mu yi tamu, wutan ma za mu iya yi, ba dai wuta ce haɗa gumagumai ba.
Allah ya ƙara lafiya. Da jikan yaya.
To kaga shi ka to duk waɗannan kafirai ne, ba sa cikin wutas. An gane ai. Kuma kalli tarin su fa, Allah gafarta mana. To ka gangaro kan zamanin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai Aba Jahal, kaga shi rijiyar wuta ma aka saka shi.
Ɗaya.
Amma waccan tagun Allah tukunna sai an je gaban Allah an tantance, an yi hisabin tukun. Kaga dai duk an san za su shiga wuta.
Na'am.
Wa'annan lalle ɗan wuta ne, amma ba a sa su a wuta ba tukun.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Akwai Utubatu ɗan Rabi'a, akwai Umayyah ɗan Halfin, akwai Walidu ibn Mughira, akwai Uqubatu ibn Abi Mu'aydin, akwai Abdullahi bin Qami'a, akwai Banu Shajaru, akwai Asi dan Wa'ili, akwai Akadabu ibn Huyayi.
Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida. Bakwai. Takwas. Tara.
To duk wa'annan su abu ko da yake shi ai ma afuwa.
Allah ya ƙara lafiya.
An gane, an gane irin su Abu Lahabin, ammin Annabi Abu Lahabin.
Na'am.
Duk wa'annan gaba ɗaya duk a wuta za a sa su,
La ilaha illallah.
amma ba su ga wutar ba. Sai an je gaban Allah an tara kowa, kowane annabi ga rundunarsa.
La ilaha illallah.
A zo da rundunar mutanen annabin tukunna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ka sani ko?
Mun gode.
Ita alƙiyama ta annabi ce.
La ilaha mun gode.
Ka ce mun ɗaya.
Ɗaya.
Hisabun na annabi ne, siraɗin na annabi ne, mala'iku ranar na annabi ne, annaba na annabi ne, mutanen kirkin na annabi ne, aljanna ta annabi ce, shi Allah na annabi ne.
Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida. Bakwai. Allah.
Ka ga yadda za a ga iyaye ka ɗauki annabi ka ba su ajiya, yau ga annabi ranar ta zama tasa, ya za da iyayensa?
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode.
Kamata ya mutum ya uzuri.
Gaskiya ne.
Shi sa kullum muke cewa in baka san annabi baka ƙyale mu.
Allah ya ƙara lafiya.
Mu da muka san annabi ka ƙyale mu faɗe shi.
Gaske.
Gaskiya ne.
To ai rashin sanin annabi ne.
Gaske.
Allah gafarta mala, akwai wanda bai taɓa cewa la ilaha illallah bai tafi aljanna.
La ilaha illallah.
Bai taɓa faɗar ta ba.
Allah.
Kawai annabi kallata.
La ilaha illallah.
Ya kalla annabi ya ce Rasulullah biyo ka ne aka je yaƙi, ni kuma na zo in musulunta. Annabi ce ku zo mu tafi tukun.
La ilaha illallah.
A gama yaƙi sai annabi ya ga su Jibril su ne wannan mutumin wanka.
Na'am.
Sai ce Jibril wannan fa, sai ce Rasulullahi wallahi wannan ya biyo ka ne zai musulunta kuma ka ce a taho da shi yaƙi.
Na'am.
Ya ganka ka gan shi kuma ya ce yana son ka.
Na'am.
Aka kashe shi a gun yaƙi don ya taya ka. Allah ce to ai an gama magana, ba ya yi ma magana ba kai masa? Kawai an bashi aljanna.
La ilaha illallah.
To kuma bare Allah gafarta malam.
Mun gode. Iyaye.
To kaga kullum mu abin da muke so mutum ya daina wa Allah katsalanda.
Hmm.
Shi Allah ba to wallahi ba irin mu kai to rashin tauhidi ne fa yake sa wannan mutum.
Gaskiya.
Kawai sai ka ci wani dan wuta ne. Haka kawai ba kai wutar ba taka ba, ba kai ka hura ta ba.
Wallahi kuwa.
Kuma shi Allah abin da yake cewa bai ga amfanin ya kirkiro bawansa ba kuma ya kona bawan. Shi ka Allah ke cewa sai in a nasi a hadisin Buhari da Muslim da Turmuzi da Nasa'i da sauran littattafai, in ka saba Allah so 70, Allah ya ce in ka zo gona sai na karɓe ka.
Gaskiya ne. Hmm. Gaskiya ne. Mun gode.
To ka ji wannan maganar.
Mun gode.
To Amina sai da Amina mafiyan manzo Allah, sai dai Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu, su ba ma saba Allah ba.
Sallallahu Mun gani.
Su amana aka ba su ta ajiya suka tsarka. Kuma na rantse ma da zatin Allah, mutanen Makka da an ga Abdullahi sai ya ce, ya Abdullahi rahmatullahi alaika.
Amin.
Haka ake ce masa fa.
Mun gode.
Duk dutsen da itin kara sai dutsen ya dare ya gaida shi.
Ya tabbata.
Duk bishiyar da take Maka, na rantse da Allah, ai akwai zubari manyan tafai duk ba an gansu ba. Ai na yawan faɗe su.
Na ƙara maka
Da ya tinkari bishiya sai ta dare, assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah, assalatu wassalamu alayka ya safotullah, assalatu wassalamu alayka ya kiratullah, assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan dutse ike gaida shi, bishiya ta gaida shi, dabbobi su gaida shi, ai duk mun yi karatun a baya.
Gaske an yi.
Saboda me aka yi wannan? Saboda ajiyar da Allahu ya bashi.
Dan Muhammadu.
A ce wannan gashi baka masa agun Allah saboda an bashi wannan baka masa.
Gaske.
To kaji fa.
Manzan Allah.
To yanzu ga aure ya taho nasu su biyun nan, aure ne da duniya ba taɓa ganin irinsa ba.
Allah ya ƙara lafiya.
To na iyayen manzon Allah ne. Akwai aure kamar sa?
Na.
Ayin an ce auren iyayen annabi, to kaka kalli kuwa, kalli shi annabin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai shi ne kai karatu.
Gaske.
Ai da an ce kaza na annabi, to hango annabin. Shi kaɗai za ka to ka san karatu.
Sallallahu alaihi Gaske.
Amma idan aka ce hula annabi ta fi kowa, sai ya kallaci hula kawai. To a malamai ba za a saka ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ba za a saka ba.
Gaskiya ne.
Amma da an ce hula annabi ta fi kowa, sai kallaci me sa hulas.
Dan Muhammadu.
Ai da shi ake dama ai.
Gaskiya ne.
Ba darajarsa ce ta shafe ta ba.
Gaskiya ne.
Shine ka gane karatu.
Allah ƙara maka
Amma da ka tsaya kana hula ce ba.
Allah ƙara lafiya.
Kaga karatu bai amfani ba a nan. Kuma an ce mal ilmu illa amalu bihi. Ba wani ilimi sai kai aiki da shi. Wa amalu bihi tarakal ajili lil ajili. Aiki da ilimi ka bar duk duniya da abin da ke cikinta don neman lahirarka.
Mun gode.
Duk wanda baya wannan tunanin to ba cikakken mai imani ba ne.
Gaskiya ne.
Annabi ya ce kaka manta abu biyu. Almautu wal bila. Kakka manta da mutuwa ko tsufa. Wa'annan biyan in ma fitina kake za su zo maka.
Gaskiya.
In baka mutu da wuri ba, in ka tsufa sai kai tsufan da ma baka da kyan gani.
Allah ƙara lafiya.
To duk inda kai 160 ne au 70.
Gaskiya.
An gane ai. To Allah ka tsare mu.
Amin.
To yanzu Abdulmutallif da ɗansa Hamza da ɗansa Hujulu da ɗansa Mugiratu da ɗansa Haris da ɗansa Dabaru da Makamu da Kusamu da Abu Lahabin da Abbas da Abu Ɗalibi da na cikon goma Abdullahi.
Na'am. Bakwai. Takwas. Tara. Goma. Allah ya ƙara lafiya.
Su goma kenan.
Goma shi.
‘Ya'yansa ne na cikinsa, kuma duk sadaukai ne. Kuma waɗannan guda goman yayyan Abdullahi ne mahaifin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu
Sai dai waccan babarsa daban, waccan babarsa daban. An gane ai. Shi sai dai Abdullahi mahaifiyarsa Binta Amru, kakarta Sarhanatu, mata shi wannan Amrin kenan.
Na'am.
To akan shela kamar yadda aka sani ana gobe za ta fi ɗaura auren iyayen annabi.
Sallallahu alaihi
Allah ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu ku sauka Maka. Sai ce ku sauka duniya, duniyan ma Maka. Maka ma gidansa annabi.
Sallallahu alaihi
To ai ba dan shi aka saukar da su ba.
Gaskiya ne.
Allah ya ce in dare ku yi shela. Allah ya saukar da mala'iku 70,000 dan ziyartar ɗaurin auren iyayen manzan Allah.
Sallallahu alaihi
In ka duba Nurul Anwari fi haqiqati Muhammad Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'iku 70,000 Allah isa suka cika sararin Maka. An gane.
Mun gode.
Abdulmutallif ya ɗauki dawakai da raƙumai da matasa da dattawa, kawai za a tafi nemo auren Amina bintu Wahabi ‘yar gidan Barratu, wacce Allah zai ɗau wannan daraja ibata.
Na Muhammadu.
Aka ɗauka aka sa Abdullahi a tsakiya, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Hasken Annabi Muhammadu ya cika fuskarsa, ya cika ƙirjinsa, idansa i dara-dara.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha Na gaske. Manzon Allah.
A lokacin shi mahaifinsa Abdulmutallif, na faɗa kayan da ya sa masa, ya ɗauko wata ɗamara yi masa, ya ɗauko rigar Annabi Ibrahim Halilur Rahman ya sa masa a jikinsa, aka ɗau tutar nizari aka bashi, aka ɗau kambi aka saba, kuma ga kyan kyau.
La ilaha illallah.
To ga hasken annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kayan ko bai sa su ba, Ko bai sa wannan kayan riga na Ibrahim ba, to shi annabi ka san darajarsa. Kaya ba su suke ma kyau ba, shi ike wa kayan kyau.
Gaske
Shi sa duk lalacewar riga in dai mata haka to ta zama mai kyau.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaji dalili.
Mun gode.
Wannan sai dai Abdullahi ba haka aka yi da shi, aka ɗora shi a tsakiya. Abdulmutallib ya ce a ɗauko da Allah kayan raƙumai na wannan dabino, a ɗauko cikui, akwai ɗauko busasshen inibi, a ɗauko tufa, aka loda. Ya ce duk wanda yake buƙata ana tafiya kan aje can a bashi, in an je can kuma a rarraba.
La ilaha illallah.
Ai gidan su manzo Allah dama takarimai ne, masu arziki ne, kuma suna nuna arzikin.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode. Mun gode. Mun gode.
Kai yanzu ɗaurin aurenka mutum 5,000 su to akan abin hawa, ai an san kai wani ne.
Gaskiya ne wallahi.
Eh, 5,000 fa, ko a yanzu ka tara mutum 5,000 a ɗaurin aurenka ga su ya mama, ya za ka gani?
Gaskiya.
To bare a wannan lokacin. Ko fa nema ma aka, ba ma ɗaurin auren nema aka tafi. Aka to ana tafiya ana tafiya, Jibrilu wa'annan su 70,000, sai Allah ya ce ku tsaya a nan. Jibrilu, Mika'ilu, Israfil, Azra'ilu su ina ya rakiya. Biyu suna nan ɗin daman Abdullahi, biyu suna nan ɗin hagun Abdullahi, suna kare hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wasu.
Sallallahu alaihi
Kaji dalilin tafiyarsu. Haka aka sa shi a gaba, ana tafiya ana tafiya. Tafiyar daga Makka zuwa Banu Zuhurata, an gane, ba ta mil 30.
La ilaha illallah.
Abdulmutallib sai ce duk ayarin su da baya, saboda an san wannan Abdullahi abin da ke jikinsa mayan ɗayi ne, in ya hararo gun ma sai ya gan shi a gun kawai.
Gaskiya ne.
Annabi Muhammadu bayan Isra'i da Mi'raji ba, Isra'in da ya daga Makka zuwa Baitul Maqdisi, doki zai gudu kwana 40 ya je kwana 40 ya da a sakan 7 annabi yayi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
In ba dan Qur'an ne ma ya ce haka ba ne, sa za ce ba ƙarya yake, ku rabu da su.
Gaskiya ne wallahi.
Haka za a faɗa.
Wallahi gaskiya ne.
Ma Qur'an ya faɗa ce subhanallazi asara bi abdi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ba Allah ne faɗa ba? To ba daban Allah ne wannan shaida ba, sai a ce a daren bai je ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Inda kafiran can suka ƙaryata mutanen yanzu ko wallahi wannan san annabi ba su gane shi ba, wallahi sai sun ƙaryata.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Sa za su ce ba wani zuwa da tafiya kwana 80 ai a sakan 7, haka za su ce.
La ilaha illallah.
To sai Allah ne ya faɗa Qur'ani.
La ilaha illallah.
Ka gani, Allah ne ya faɗa a daren aka je a daren. To nan ma ba ma tafiya bace, ba tafiya bace.
La ilaha illallah.
Baitul Muqaddas zuwa maka tafiya ce akan inda aka je?
La ilaha.
Ai ba tafiya bace.
Ba tafiya ba ce.
To Allah ya sa mu dace.
Mun gode.
Aka sa shi a gaban wannan ayari.
Ha.
Kawai sai dai Abdullahi ba sai irin jin wani abu a jikinsa ina yawo, a shi hasken annabin rahama ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibril ina nan, ga Mika'il, Israfil ga Azra'ilu, sun sa dokin da yake kai a tsakiya. Dokin wanda yake riƙe da ragamas, ka san wane ne? Hujulu ne. Uwan Abdullahi. Kawai sai ji an doki hannunsa an ja shi baya. Yi haka bai ga mai riƙe shi ba.
La ilaha illallah.
Ashe Jibril ne.
La ilaha illallah.
Jibril ne bafadan.
La ilaha illallah.
Shi ne kadimu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi zai wa annabi hidimas. Ya riƙe ragama haka. Shi Abdullahi gashi akan doki. Kuma ragamar doki an sake ta, amma gashi ana janta ana tafiya da ake so. Kaga dai na gaya ma nisan tafiya ko?
Na'am.
Mil 30 na ce ma.
Na'am.
To gaba ɗaya ba a mil 2 ba. Mil 2 ba a yi ba. Kawai Abdullahi idan yi haka ya ji motsi a jikinsa, ashe mai abin ne yake zuko tafiyarsa.
Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne annabin rahama. Kankace mai can Banu Zuhurata sun tara mutane ya kai mutum 1,000.
La ilaha illallah.
1,000.
La ilaha illallah.
An cika ana cewa Wahabi mahaifin Amina, baka taɓa tara irin wannan ba. Yace to wanda za su zo ɗin nan yan asali ne, yan dangi ne, ba hashimai ne. Kuma sannan ma haka duk duniya ba mai asalin su.
La ilaha illallah.
Duk duniya ba mai jama'a irin su. Duk wanda ije garin a duniya gidansu yake sauka.
Gaskiya ne.
Abincinsa, abin shansa, suturarsa, gun kwanciyarsa su ne.
La ilaha illallah.
Kaga manyan mutane ne.
Gaskiya ne.
An gane? Kawai sai aka hango kura daga sama tana tashi. Wahabi, an gane, mahaifin sai da Amina ya shiga ce Barratu eh aiwa Amina ado.
La ilaha illallah.
Aka ɗauko daham aka sa mata.
Na'am.
To ka san shi Abdullahi duk Mace in ne haka ta kallar, wallahi baki za ta koma.
La ilaha illallah.
Shi Abdullahi ba ai wannan hasken na annabi, ai fa kullu diya'in duna fa huwa duhumatu.
Mutum.
Duk hasken da ka kara shi sunansa bakin gawayi.
Manzon Allah.
Ai ita ma sai da Amina abin da ya saka ban mata kyanta, ita za ta ɗauke.
Annabi Muhammadu.
Eh, shi sa kaga dole ita a ƙyale, Allah ya ƙyale ta.
Gaskiya ne.
Aka sa mata kaya, aka sa mata daham, ga ƙawayenta su su uku, an gane, su su 100 ne da guda uku. Sai Wahabi ya ce to zaɓo uku a ciki, sai ta zaɓo ƙawaye uku. Aka share ɗaki, aka sa bencina, aka kawo kofunan ruwa aka ajiye, aka kawo nama aka ajiye, aka kawo cikui aka ajiye. Nan ga inda zai zauna Abdullahi, ga inda abokan za zauna, nan kuma gashi. Ai zance dama aka to zance da fa mutum 5,000 suka to.
Lafiya.
Eh, zance mutum 5,000 su to, ana gafarta mala. Ai kaga girman ba ƙarami ba ne, matsayin ba ƙarami ba ne, darajar ba karama bace.
Gaske. Gaskiya ne.
Duk wannan fa Allah ina nuna mana girman annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi kaji dalili. Ana isa aka zo aka tare su. Shimfiɗin da aka yi ma ina sai a tsaye ka tsaya, ai ba shimfiɗa, mutum 5,000 wace shimfiɗa za ta Wasu a tsaye, an zo an je jikin abu an jingina dutse, wasu jikin bishiya, wani ma ya hau kan bishiyar.
La ilaha illallah. Babu.
Aka je aka ce to ina Wahabi? Ya ce gani. Ya ce Abdulmutallib, kun girmama ni, kun girma. Sai fashe da kuka. Shi fa ya ɗau ƴar i bayar, shi ke kuka amma saboda ya ga duk Yahuda manya da Nasara manya da Laraba manya sun ka ƴarsu wajen Abdulmutallib akan ɗansu ga ta su kyauta ‘yan matan.
La ilaha illallah.
Ya ce ba zai yi ba, amma ga ta an zo Banu Zuhurata dan ita. Sai ka ba kuka, in riƙe kafa a ce a'a, ai mu kai alfarma. Sa na ce fa in kana neman wata alfarma ko ta me a maka za a yi maka.
La ilaha illallah.
Ka ce alfarma ka ɗau ƴarka ka bani in bai ɗana, ai kai mun alfarma.
Mun gode. Mun gode.
Ba Wahabi, ai mu da kai ba wannan, a je a shirya waje mu zo mu zauna a tattauna.
La ilaha illallah.
Aka ɗauko ƙatuwar wundiya aka shimfiɗa ta. Abdulmutallib ice ina wannan shimfiɗin? Aka ce a sauko da su da kan raƙumai, kamar ya sani aka malala su.
La ilaha illallah.
Ala gafarta mala, kaji ba? Bayan an yi wani sai ya ce ina rumfunan nan? Ce a ɗauko guda 20 ƙasa a maleji ma aka taho da su.
La ilaha illallah.
Rumfa 20 aka jera nan 10, aka jera nan biyar, aka sa nan biyar suka zama tsakiya.
Allah.
Manya-manyan suka zo aka shishiga ko ina da ko ina.
Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Abdullahi ya zo, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Aka ce ga Wahabi mahaifin Amina.
Na'am.
Haka ya zai sunkuya haka, wai kawai kai da sarki ka gaida surukinka a sunkuye. Wallahi kawai sai je an miƙar da shi tsaye.
La ilaha illallah.
Sai Jibril ce ba za ka sunkuya kuwa ba, kai za a sunkuya, wannan mai hasken sai dai a bi shi.
La ilaha illallah.
Ka ji matsayin annabi alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi Na'am.
Kaga dai ka zo siriki ai ka ɗan rankwafa masa.
Na'am.
To sai dai Abdullahi aka ce ga Wahabu shine mahaifin Amina, irin sunkuyan na kawai sai Jibril mika da ce Allah ya ce abin da yake jikinka ba zai taɓa rankwafa wani ba, sai dai a bi shi, shi sai dai a bi ba zai yi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji wannan abun fa. To yanzu Abdullahi ƙaramin mutum ne Abdullahi?
Ina.
To Allah ƙarami ne?
Ina.
Allah bai girmama shi ba?
Ya girmama shi.
Allah ya girmama shi. Shi sa ita baiwa fadlun biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim.
Mun gode. Gaske.
Haka Allah ya ce fadlun biyadillahi, ya ce wannan fa ɗaukakar da darajar da albarkar duk tana gona, ina bai wannan na ga dama. To sai bai Abdullahi, to wa zai hana?
Babu wallahi.
Mu munna muke da jin daɗi. Duk wanda zai taɓa wannan harka ko to dan hasada ne.
Gaskiya na gaske ma.
Bayan hasada kuma wanda Allah ya ɗebe masa albarka, wanda Allah ya kaddara ba zai cika da imani ba, wanda Allah ya kaddara sai ya ƙona shi.
Na gaske.
Akwai wanda suke, na taɓa gaya muku, akwai Abdullahi ibn Ubayyi ibn Saluli ra'asul munafiqina. Ka duba fa a fadar annabi yake. Da ya bi annabi yanzu me za mu ce? Ana siya siya radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Amma yanzu sai la'anahu Allah.
Amin.
Sai da ce Allah ya tsine masa don mai cikakken mikiyin annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka koya za a yabe shi?
Ina.
To ya zauna da annabin. Shi sa wani karatun ko an fice sai in maimaita shi. Ya zauna da annabi, ka ji maganan nan. Ya ci abinci da annabi, ya yi hannu da annabi, ya karɓa hadisi a bakin annabi, ya karɓi ayar Qur'ani bakinsa da bakin annabi lokacin da ta sauka daga Allah ya karɓe ta.
La ilaha illallah.
Kana ji na?
Na'am.
Ya an ɗau azumi tare da shi, tare da manzo Allah. Ya fita yaƙi tare da annabi. A'a. Ya zauna a gaban manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya bi annabi sallah. An ce dan wuta ne.
To kuma kai algafarta ma kai ta ɗauraye ma da yawa.
La ilaha illallah.
An ɗaɗɗaure abubuwa.
Gaskiya ne shi.
Allah wallahi, to ka duba wannan fa abubuwan da ya, amma Allah ya kalle ya ce dan wuta ne, na rantse da zati na sai na kona ka.
Gaskiya ne.
Kuma ba akan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda mai baya san annabi. An gane? Na sha gaya muku sallah in aka zo za a yi fa sallah. Sai zo bayan annabi ya ku sahabbai, ma'aiki ya ce a Daidaita Sahu kar a saba, in an saba Allah zai saba zukatanmu. Sai zo bayan annabi haka. Har mayafinsa ina dunguran mayafin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji wannan abun ba. Shi yasa ka ji mutum ya faɗi annabi dole a baki amma zuciya ta ƙi karɓa.
Wa iyazu billah.
Sai an yi in ka bi annabi sallah na gaya ma lada 100,000 za a baka in kai sallah raka abi a bayan annabi, kalli 100,000. Ko ba ne san ladan wani iri ne sai wannan zai ba da ladan shi sani.
Allah.
Shine Allah.
La ilaha illallah.
An gane? To ka ji wannan abun fa 100,000 Allah gafarta malam. To kai sallah biyar da annabi ta rana ɗaya kana da 500,000. Yau da gobe miliyan 1 wa zai kamo ka alada?
Ina babu wallahi.
To sai an yi sallah idar ya zo gaban annabi haka sai Jibril ya zo ce ya nabi Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka. Wannan fa da ya bi ka sallah dan wuta ne Allah ya ce a gaya ma.
Wa iyazu billah.
To dan Allah sallah ta yi amfani?
Ina.
Shi sa kake tunanin wai kana sallah kana kaza ka rabu da annabi, shirme kai.
Gaskiya.
Akwai matsala.
Sosai kuwa.
Kuma abun nan kun karanta Qur'ani ba ku karanta shi ba. Shi Qur'ani ai in an zo kansa an gama.
An gama.
To Allah ne zai ce kaza. Sai ka ga shi Qur'anin nuna ma annabi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wata sura a Qur'ani kaf da ba magana annabi babu ita.
Babu.
Ni dai ban santa ba.
Babu wallahi.
An gane ai.
Mun gode.
To me wannan matsayin ka duba fa. Shi wannan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'asul munafiqina. Ha kawai ɗauki tsananin gaba. Ka kawai ba. Kawai ɗau gaba da annabi. Kai ka taɓa ganin ana gaba da rahama?
Ina.
Ana gaba da albarka?
Ina.
Ana gaba da daraja?
Ina.
Ana gaba da aminci?
Ina.
Ana gaba da ni'ima?
Ina.
Ana gaba da Qur'ani?
Ina.
Ana gaba da mala'iku?
Ina.
Ana gaba da annabawa?
Ina.
Ana gaba da mursalai?
Ina.
Ana gaba da Allah?
Ina.
To shi yayi.
La ilaha illallah.
In kai gaba da annabi Muhammad da Allah kai.
Gaskiya ne.
To ai shi Allah ne yake cewa di'ullaha wa di'ur rasula.
Wa ati'u rasul.
Allah ne yake faɗa ma ka bi ni ka bi wannan. Magana ba ta ƙare ba. To sai ka bi Allah sai kake ganin shi wannan ba sai ka bi shi ba. Haka fa tafiyar suke har yanzu akwai masu irin wannan abu.
Sosai ma kuwa.
To ka ga yanda zaka tsira. Ko akwai?
Babu.
Ko baka isa wannan karatun ka ce da ni ba da annabi ake ba. Haka ne ko?
Haka ne.
To ka ji fa?
Gaskiya ne.
To wannan gabar sai ta zai ma bala'i, shi kuma Allah ya ce ya alamu kha'ilatul a'yun ma tukhfi sudur. Allah ya ce ka gaya musu ya annabi Muhammadu.
Sallallahu
Ni fa bana kallon zahirin su, zuciyarsu da ita nake amfani. Zuciyarka ita Allah yake kallo.
Gaskiya ne.
Ka gani? Dan salula takalmi annabi ya ce da sai Anas zai ɗebi takalma. Sai kwaci, haba Anas, ka share gidan annabi, ka yi cefanen gidan annabi, ka share masallacin Annabi, ka ji ba?
Allah ya ƙara lafiya.
Kai kaɗai za ka samu albarka, mu ba ma san mu samu albarka annabi. Sai ya ƙwace takalma ya sa a nan. Sabbai suna kallon sa. An zo za a sa aka to ka bashi sa. Ya sa annabi takalmi har da taɓa kafa annabi haka wai shafa. Ka ji ba? Yana yin gaba bayan annabi ya sa takalmi sai ga Jibril, Allah ya ce a gaida kai. Ba riƙe ma takalma yi ba. Ba sa ma yi a kafa ka ba ko ta kama kafa yi Allah ya rantse da zatinsa sai ya kona shi a jahannama.
Wa iyazu billah.
Ka ga fadanci ya amfani.
Bai ba.
Ka yi annabi hidima ta sakan ɗaya baka shiga aljanna ba an yi asara.
Duniya da lahira.
Ka ji ba abin da yake faruwa. An gane? Aka yi yaƙi aka dawo aka samo gurasa sha'ir. Aka ce a Rasulullahi kwana uku baka ɗanɗana. Ka san annabi ya ce ina waye gari Allah ya ci da ni isha da ni. Aka yi kwana uku bai ɗanɗana komai akan harshen nan nasa ba. Sabai kuma suna kula da annabi. Aka ce da Allah ya Rasulullah ka ɗan ci wannan za mu ji daɗi. Ya haka zai ci. Dan sallallahu sai ya dafa wannan annabi da gurasas. Yake bai da kunya ai.
Gaskiya.
Sai ya ce annabi rahmati. Kai rahama hannunka rahama. Kai rahama hannunka rahama. Ka ji ba?
Manzon Allah.
Abin da ya faɗa haka ne.
Haka ne, gaskiya ne.
Kai daraja hannunka daraja.
Gaske.
Kai aminci hannunka aminci. Kai haske hannunka haske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah.
Kai ni'ima hannunka ni'ima. Ina so in samu albarkar wannan hannun naka.
Manzon Allah. Ya Rasulullah.
Annabi kawai sai ya bashi ce ungo.
Sahabbai suka yaka suka ce kai yanzu annabi zai ci abincin ka hana shi, kai baka da imani. Sai annabi haka ya ce kawai a ƙyale, kar a yi magana, a ƙyale ci. Ya hana annabi cin gurasas, ya cinye.
La ilaha illallah.
Sai da ya ci kawai sai ga Jibril ya zo.
Alayhi salatu wassalam.
Allah ce a karanta gaisuwa gare ka, ya ce gurasar da zaka ci ka bashi, to Allah ya rantse da zatinsa ba gurasa ka bashi ya ci ba, ko tauna masa kai a bakinka, i buɗe baki ka saka masa, Allah ya rantse da zatinsa sai ya ƙona shi.
Gaske.
A'a, zai tafi ce kai Jibrilu zo, wannan bawan Allah da muke zuwa da shi wai me wa Allah ne? To ka ji tambayar fa, tsaya ka ji.
La ilaha illallah.
Kai mai cewa kayi abu kaza, kayi abu kaza, tsaya ka ji. In baka samu annabi ba,
La ilaha
Ke.
duk wancan abun da kai lalatacce ne.
Lafiya ga babban jagora.
Wannan fa tambayar manzon Allah ce ga Jibril, wai wannan bawan Allah da muke me wa Allah ne haka? Duk alheri in ya sai a ce wuta ce. Ka ji? To ba alheri ke ba, amma gun Allah wuta ce.
illallah.
Sai ya ce ya nabi Allah, wallahi abu ɗaya ya aikata kawai, zuciyarsa ta ki karɓa ka har yanzu.
La ilaha illallah.
Wal billah.
Zuciyarsa ta ki karɓar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ka ji ina gaya muku a baya, ba a ɗora mutane akan ma waye manzon Allah. Sai a ce ka je ka gina masallaci, ka an gina ma gida aljanna, waye gaya maka?
Sallallahu.
Ai ba kwa shi da wancan annabin, ko Ka'aba ka rushe ka canja ta, na rantse da Allah, Allah ba zai karɓi wannan abun ba.
Allah ya kara lafiya. Allah ƙara maka lafiya.
Ai abu ne yake a zaune, ai su zuƙe musu annabin ake ne, ka gane? Sai a ce kawai kaga ka gina gida, ka ba da shi kyauta, za a gina ma aljanna, ka gina masallaci, kai makaranta, ka gane, ka sa famfo, ka ci da mutane, ka taimaki marayu, ka biyo in can, haka za a tattaro abubuwa duk a gaya maka, kai kuma sai ka rinka kumburi, ba ruwanka da annabi.
Allah ƙara maka annabi. Jagora na kusa da
La ƙara lafiya.
Allah ya ƙara lafiya.
To akwai bala'in da ya fi wannan ma?
Babu wallahi.
Sai ka je gaban Allah dana tattaro aikin kaf ga su, Allah sai ci to ban ga sirrin tafiyar ba, ban ga jagoran aikin naka ba,
Wallahi. Annabi Muhammadu sallallahu Annabi Muhammadu
Sallallahu.
yanan magana ka ta lalace.
Ya Rasulullahi.
Ai a barka da annabi, a nuna ma ƙaunar annabi, a koya ma san annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na sha gaya muku, shi annabi Muhammadu ba masallaci kai ba, to ka so annabi fiye da masallaci.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Gaskiya ne.
Ba gida kai ba, ka so annabi fiye da gidan.
Na'am.
Gaske.
Manzon Allah.
Ba makaranta kai ba, ka so annabi fiye da makarantar.
Na'am.
Gaske.
Manzon Allah.
Ka san dalili?
Na'am.
Shi annabi in ba shi wa'ancan ba duk da ba su kafu ba.
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
Ba shi faɗi gidan ba, ba shi wani masallacin ba,
Gaske.
Sosai.
makarantar ta duniya wai kafa ta.
Annabi Muhammadu.
Annabi ne dai.
Sadda iba yana duniya kowa jahili ne, shi kaɗai ne malam.
Sallallahu. Annabi Muhammadu.
Sallar.
Ba shi kaɗai ne malami ba, shi kaɗai ne malamin da baka da malami sai Allah.
Shi kadai ne. La ilaha illallah.
Kowa yana da malami, amma ban da manzon Allah.
La ilaha Sallallahu alaihi wasallam.
Malaminsa Allahu.
La ilaha illallah.
Shi ya sa ma ilimin ilmul awwalin wal akhirin idan sashi a nan din manzon Allah. Ilimin farkon duniya da ƙarshen ta Allah ya zuba kirjinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah.
An gane?
Gode.
To akwai albarka fiye da wannan?
Babu wallahi.
To kawai sai a zare ma wannan imanin. An gane? Shi sa na gaya muku wancan malamin, wancan shehin, na gaya muku shi.
Eh. Na'am.
An gane?
Allah ƙara lafiya.
To ai ku sai ku yi mamaki.
Allah ta ka bincike.
Ai malami shehi wanda i gano annabi Muhammadu, i gano ƙaunar annabi, ya gano darajar sabon annabi, i gano darajar sabon ahalin gidan annabi,
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Sallallahu
Sallallahu.
ya gano martaba da matsayi na iyayen annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Akwai malami kamar sa?
Babu.
Akwai shehi kamar sa?
Babu.
Akwai mai daraja kamar sa?
Babu.
To ba kowa Allah yake wannan ba.
La ilaha illallah.
Na sha gaya muku wannan ɗan talikin abin da ya sa na faɗe shi, ba ku taɓa ji ne karatu na faɗi wani ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ko na faɗa?
Allah ya ga ina.
To idan ka ji an faɗi wani, to yayi.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Yayi.
Ni shi kaɗai na gani ya nuna shine Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY.
Na'am.
Da ƙara masa annabi.
Allah ƙara lafiya.
Ka san dalili?
Na'am.
Duk abin da waɗannan masu kuɗin suke na faɗa yana yi.
Gaskiya ne.
Shi mai kuɗi ne ko mai arziki ne.
Na'am.
Na'am, gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Na'am.
Na fi wata 6 ban gan shi haka ya ganni ba.
La ilaha illallah.
Wai dan ma ku sani misali.
Allah ya ƙara lafiya.
Idan mutum ya zo da manzan Allah, to taya shi ake yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Dan abin da isa duk ba ai ga masu kuɗin nan.
Na'am sosai.
Wallahi da yawa ma.
An gane?
Na'am.
To in kana takama gidan ya ba da gidan.
Na'am.
Gaskiya ne.
Shi ne ɗaya.
Ɗaya.
Ya yi makarantas,
Biyu.
Biyu.
ya yi masallatan, ya ci da marayun, ya taimaki talakawan,
Uku. Hudu.
Biyar.
Biyar.
ya ba da kuɗi an yi aure, ya ba da kyautan mota.
Shida. Bakwai.
Bakwai.
An gane ai.
Na'am.
Ciyarwa kuwa ya ci da ɗanye ya ci da dafaffe.
Na'am. La ilaha illallah ga Madina.
Gaskiya.
Da ka je buhuna ga su nan. Ka gane?
Gaskiya.
Sannan itattara mutane ce a tau maka.
Allah ya
A je ziyarar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da Allah, to duk wannan masu kuɗi suna yi ko ba sai ai suna yi.
Suna yi.
To ka san da inda ya fi su, da Allah ya tashi dan ya mata goma shi, sai ya ɗauki ƙaunar iyayen Annabi Muhammad.
Sallallahu
Kawai sai ya haska musu. Sai gano sai da Amina, sai dai Abdullahi masu daraja ne, masu albarka ne, amintattu ne. Duk wanda ya riƙe su, wallahi ba sai an ce ma ka samu rahama ba, ka same ta. To ai ba za ka riƙe rahama ba ka zama azaba. Yanzu wannan ba gashi abin da na faɗa ba a kansa ko a gaban Annabi yake, amma dan wuta ne. Bai gano Annabi ba ma, bare kuma ya gano iyayen na Annabi. Haka ne ko ba haka ba ne? To shi Allah ya Kabiru Sani Kwangila SKY sai ya ce shi a sa masa, shi sa masa ma akai, saboda gani hidimar da yake akan iya, sai aka ce garkuwar iyayen Annabi.
Mun gode.
Bai samu dacewa ba, sai aka ce garkuwar sabon Annabi Muhammadu,
Allah ya riko.
sai aka ce ma khadimu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai dace ba?
Ya dace.
To kaji dalili. To yanzu mai wannan Allah bai masa albarka ba?
Ya yi masa wallahi.
Kuma na sha gaya muku, Allah ya masa baiwa iri-iri. Na rantse da Allah, in kuɗi zai baka sai yana baka, yana kai haƙuri, dan Allah kai haƙuri, da Allah kai haƙuri, ka ji kai haƙuri, ina taɓa ka. In ka je ka tada ina cikin talakawa, in ka gan shi ko duk ɗabi'u da ake buƙata mutum ya koyi na manzo Allah yi yake yi. Na rantse da Allah sai ka sami, ai kun gani ma. Zai zo taro sai ya koma inda ake ganin kaskantaccen gune, sai je zauna a nan. Haka ba yake yi fa. Kuma ya baka abi ce baya so ka faɗa. Ka gane ai. To Allah ya bashi wannan matsayin, shine yanzu fa i buɗe wani abu, wannan na faɗe shi in jaddada ba don komai ba, saboda ai shi in Allah mutum baiwa, fito ka faɗa. Shi kaɗai ne ware ranar Litinin ta duniya gaba ɗaya, ya ce kullum duk Litinin a zo a yi maulidin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma dama na gaya muku sama da shekara 25 baya, 20 baya, 30 baya, ni ina yawan cewa a laccoci na bai kamata a ce sai watan Rabi Awwal za mu zauna a ce za a yi maulidi ba. Ai Annabi haƙƙinsa ya faka.
Gaskiya ne.
Ai kamata kullum da ka shirya zo a faɗi manzo Allah. Shine abin da ake so, tunda a wajen nan me ake yi ne? Ɗabi'o'in Annabi, darajojin Annabi, albarka Annabi, ƙur'anin Annabi, iyayen Annabi, matan Annabi, sabon Annabi, ahal baitin Annabi, manyan bayin Allah wanda duk suka riƙe wannan hanya ana riƙe su. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaji dalili. To wannan al'adarsa ce ice a zo ike itara malamai ba na Kano ba, na ko'ina, in dai kana da Annabi zo ka faɗa. Kana da matan Annabi zaka iya faɗar darajar su, zo ka gaya mana. Ahal baiti zaka zo ka faɗa. An gane? Sabon zo ka faɗa. Akan jagora zaka yi magana, bismillah.
Na Muhammadu.
Dan shi aka yi taron.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko yana nan ko ba nan sai an yi wannan karatu.
Ya kara maka Annabi.
To dan Allah mai wannan ba za a faɗe shi ba?
Dole.
Ko yana so ko baya so ka faɗa ka ce wannan ya samu albarka.
Gaskiya ne.
Ya samu daraja.
Gaskiya ne.
Kuma wallahi akwai sirrinsa da na sani ba kowa ne ya sani ba.
Gaskiya ne.
Ni da kake gani.
Na'am.
Ka san ni akwai inda shiru.
Allah ya kara maka Annabi.
Eh, ka gane ai. Allah ya masa albarka, Allah ya masa daraja. Ba komai ne ya mau wannan ba, wallahi da ya rungumo gidan Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka riko wannan ba ka tsira ba? Allah ya sa mu dace.
An gode.
Shi yasa na shigo da saboda me? Saboda iyayen Annabi Muhammad.
Sallallahu
Wancan ya ce baya son su. Wancan ya ce baya ƙaunar su, wannan ya ce ƴan wuta ne, wancan ma sa ya ce shi bai ga dalilin da zai sa iso iyayen Annabi ba. To ba gashi mun gani mun ji duk ga waya nan ku buɗa. Abin da ya faɗa shi bai ga dalilin, la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Kamar fa ya ce ni ban ga dalilin da zan so Annabi ba, kamar kai faɗa.
Haka ne wallahi, haka ne ma.
To wani zo ce ku zo a so iyayen.
La ilaha illallah.
To wannan ba za a sara masa ba? Ba za a so shi ba? Sai nan gaba ma.
Allah ya saka da alheri.
Eh, ayin ka riƙe Annabi ka sha.
Mun gode.
Ja mu je jagora. Na wasu ya manzan Allah.
Alayhi salatu wasalam. Allah ya samu dace.
Amin.
To wannan ta sa ƴan uwa an gane wancan taro da aka yi, ga sai da Amina, ga ƙawayenta kamar inda na faɗa, ga sai dai Abdullahi, aka zo sai dai Abdullahi ya fito, aka ce da shi to zai shiga wajen wacce zai aura, ije su gaisa da ita. Jama'an nan ana ta raba dabino, ba fa ɗaurin auren aka zo ba, dan a girmama ita sai da Amina, a girmama mutanen garin, a girmama sai dai Abdullahi saboda darajar abin da yake jikinsa. Aka cika Kowa kallon Abdullahi yake, mahaifin manzon Allah, mahaifin da Allah bai mahaifi irinsa ba.
Sallallahu Babu.
Ai ba an rufe, ai an rufe alga mata mala.
Babu, an rufe wallahi. An rufe.
Ai ni in na zo gun har shauki nake.
Allah saka
An gane ai. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Wahabi da Abbas, an gane, da Hujulu da Mugiratu da Abdulmutallib suka sa Abdullahi a tsakiya.
Uku. Hudu. Biyar.
Aka taho da shi, aka zo aka shiga da shi wannan ɗaki. Na rantse da Allah da ya shiga ɗakin, haskensa sai irin ja hasken fitilar ɗakin.
Annabi Muhammadu
Sai aka za ka ci wannan fitila ya ɗauke ta ma. Wai fitila ce aka ɗan haska irin ta alkukin nan da ake ajiyewa.
Na'am.
An gane, aka ce a fita da ita ka te hayaƙi, masu haske sun zo.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Eh, waccan fitila ai ba zai yi ba. Kaga aka fita da fitilas, sai dai Abdullahi zauna haka, sai da Amina sai ga ta ita da ƙawayenta, su huɗu, ƙawaye uku, ita ta huɗu. Ta shigo suka yi sallama, za a zauna ƙasa, ya ce a ga benci nan, ku zauna kan benci. Iyaye masu tsada, ga Jibrilu, ga Mika'ilu, ga Isra, su ne yan rakiyar zancen.
Annabi Muhammadu.
To wannan ka ce bai da kima? Wannan mala'iku suka raka shi zance kai alaga ta mala ka ji ba. To ga sa a zaune, Jibrilu gashi a zaune, ga Mika'ilu, ga Isra, ga Azra'ilu, suka koma gude suka zauna. A kawo cikui, ga dabino, ga tufa, ga busasshen inibi, ga ruwa. Sai dai Abdullahi ya ce Amina ke ce Amina? Ta ce ni ce Amina. Kai ne Abdullahi? Ni ne Abdullahi. Ai dama na ce ni duk duniya an zo za a ban ba wacce nake so sai ke. Ta ce ni ma haka na ce duk duniya ni ma ba wanda ke so, kai da ka ki auren, ni ma kai zan aura.
Wato gaske. Mai mana.
Ka ji iyaye masu daraja masu girma, shine haɗuwar da aka yi. Ko bata gan shi ba ta ce shi take so, bai ganta ba ita yake so. Kaga haɗin Allah ne.
Haɗin Allah.
Ta ɗauki cikui da dabino ta miƙa masu, ya ɗau cikui da dabino ya miƙa mata. Dama haka suke al'adarsu. Kowanne ya ɗauka ya ci, da a gama sai ya ɗauko kuɗi dinariyoyi guda 100 sai ya bata. Ta ce ai sun yawa. Sai ce a'a, ai ba komai. Ta ce sun yawa, ita Amina kenan.
Iyayen gaske.
Ta ce ai sun yawa, a ba da ko 30 ma, na ga alamar su sun kusa 100. Sai ce kamar kin sani 100n ne daidai wa daidai.
Ƙara lafiya.
To 100n sai a auri mace 20.
La ilaha illallah.
Amma kyautar zance ce ba.
Allah ƙara lafiya.
Ku matasa kuna ji.
Saka da alkhairi.
Haka je ka taso haka. Ka ji ba? Dinariya 100, Allah gafarta malam. Wacce kowace ɗaya yanzu nawa ce? Duk guda ɗaya yanzu ta fi 100,000. A yanzu dai aƙalla ma ta 160,000. Kai ta fi haka.
Allah ƙara lafiya.
80,000 sau huɗu nawa kenan? 80,000 sau huɗu.
340.
Na'am?
320.
320 ko?
320.
To kamar haka take.
La ilaha illallah.
To 320, 300,000 so 100. Wannan kuɗin zance ne aka zo a ɗan bata.
Allahu akbar.
Ta ce ba ta karɓa duka ba.
La ilaha illallah.
Sai ce to ga ƙawayenki nan.
La ilaha illallah.
A ba su mana. Wa'annan abokai guda biyu nasa da suka shigo cikin wajen da ‘yan uwansa, shi Hujilu sai haka sai ɗauko dirhami 40. Sai bai ita ɗaya sai ce ko kuma ku ƙara da wannan, na san za ta ba ku wasu abu.
La ƙara lafiya.
An gane.
Na'am.
Sai aka sai Hujilu ce to da Allah duk ku fita, duk ku fita, duk mu muta. A bar shi daga ci sai ita su tattauna.
La ilaha illallah.
Wannan da ya rakiya ce an yi rakiya. Aka fito daga waje, iyayen da ƙawayen da abokan kowa ya fito. Kawai sai ta ga ina cancanjawa. Ta ga hasken Annabi Muhammad yana ƙyalli ya cika ɗakin.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Sai ta ce wani abu ne yake fita a jikinka? Ya ce eh, ai wannan abun ya daɗe. Ni ma tun ba ni yake.
La ilaha gaskiya.
Tun ba babana yake.
Gaskiya ne.
Tun ba baban babana yake. Tun babu baban baban baba.
Muhammadu.
Ice wannan hasken an gaya mana tun daga Rabbil alamin yake. Ta ce waye wannan? Sai ce ubangijin mahudar da mawaɗata.
La ilaha illallah.
Shine ubangijin Ka'aba. Ta ce eh, haka ma baba na jina cewa ubangijin gabas da yamma, ubangijin Ka'aba.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
To lokacin ba musulunci. Shi sa Qur'ani cewa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Ba mu zo za mu azabtar da ku sai mun aiko da manzo, in an ki sannan mai azaba.
Gaskiya ne.
Shi sa mu kullum wannan ayar muke cewa akwai misali Kan shiga wani karatun, ɗauki Ashabul Kahfi.
Na'am. Na'am.
Lokacin fatara suka zo.
Na'am.
Amma kaga ba su zamani da annabi kowane annabi ba. Tsakanin Annabi Muhammadu da tsakanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam suka zo fa.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ba su da ilimin ko kai ɗin nan kafi su ilimi.
Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi.
Mun gode.
Ka al'umma annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kayi surori, kayi fatiha.
Na'am.
Ba su iya sura da fatiha ba.
La ilaha illallah.
Amma tauhidi ne kawai iratsa su ba, tauhidi algabar da malam.
Na'am.
Shi ya shiga nan ɗinsu, Allah ya karɓe su.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Shi sa kullum muke cewa Allah a Ƙur'ani abin da ya faɗa kenan.
Na'am.
Ice ka gaya duniya ya Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ma kunna mu'azzibina. Mu ba mu zamo za mu azabtar da wasu bayan mu ba hatta na ba'asu rasula. Sai mun aiko da ma'aiki. Ma'aika nawa aka daka?
La ilaha illallah.
A aiko annabi a dakar a kashe shi ma Allah ma Qur'ani sai yake cewa kuna kashe annaba ba tare da wani haƙi ba.
La ilaha gaskiya.
Haka ma Qur'ani ke cewa.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Amma duk wannan barna in suka da suka tuba sai Allah ya karɓe su.
Allah ya karɓe su.
To yasa kullum mu bayan Allah mai kan mu adalci.
Gaskiya.
Ka daina mai da mutane yan wuta. Ba ma iyayen annabi ba, haka kawai ma mutum ma yayi wani laifi kawai ka ce dan wuta ne. Taka ce?
Allah ƙara lafiya.
Wallahi kai ba taka ba.
Gaskiya ne.
Sadda aka busa ko mala'iku ba san Allah ya halicci wutarsa ba.
Gaskiya ne.
Ba kai ba ne yanzu. Karewa kenan. Su da suke tun ba duniya suke. To ko su fitowa suke suka ga wuta Allah ya hura a basa. Ban san ta ba. Sai dai kawai Allah ce wannan wuta ce saboda kangararre ne halicce ta.
La ilaha illallah.
Kaji ba? Wannan kuma rahama ta ce mun tana dan masu biyayya.
Masu manzon Allah.
Alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da Allah yaya?
Gaskiya ne.
Sai dai Abdullahi sai da Amina an gane.
Mm.
Ta ga wannan abun yana cika wajen, yi mata bayani, ite mata bayani. Ice an kawo mata daga gun Yahudawa, wajen Nasara, wajen Larabawa, duk gaba ɗaya duk wacce na kalla sai in gama ba ta yi ba.
La ilaha illallah.
Ice Allah ya mun wani abu guda ɗaya Ubangijin Ka'aba, sai in kalli mace sai in ga ta zama dutse ko bishiya.
La ilaha illallah.
Sai ta ce a'a, ko baba kun yi hira da babana? Ice a'a, ta ce ai ni ma haka nake gani. In na ga mutum ya to sai in ga ya zama bishiya bishiya, ba mun yi karatun a baya ba.
Sosai wallahi.
Sai da ami dan Allah ibada kariya ga iyayen annabi.
Sallallahu.
Dan kada wani ma a garin ya ce ai iyayensa kaza, a'a sai Allah ya tsare mutuncinsu, ya tsare martabarsu, ya tsare darajarsu dan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Allah bai kama su da laifi ba sai kai.
Wallahi mutum taliki.
Kai ne za ka kama su da laifi.
Na wallahi.
Allah ya tsare kayansa, ya ba su girma, ya ba su martaba, ya ba su daraja.
Wallahi. Wallahi.
Kaga kamata ya mu ma mu tsaya kar mutum ya je ya tuntube duk wata ibada da za ka yi wa Allah an ka saki annabi sunanta ba an mansura.
Gaskiya ne.
A lalace take.
Ƙwarai da gaske.
Suka gama sai dai Abdullahi ya ce to za mu tafi. Mahaifin sai ce kun gama? Ya ce eh. Kun tattauna? Ya ce ba mun tattauna.
La ilaha illallah.
Amina ya miki magana? Ta ce ya yi magana.
La ilaha illallah.
Ni ma ne masa magana.
Masoyan gaskiya.
Allah ƙara lafiya.
Kuma shi kenan magana ta ƙare. Ice to ba za mu dawo ba sai aure.
La ilaha.
Sai kuma ɗaura aure da za a yi. Kaji. Sai Abdulmutar ya ce ka ba ta wani abu? Sai ta ce ya bani ai da yawa har sun yawa ma.
Allah ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
Sai ce a ba su yawa ba. Sai ya ɗauko jaka. Sai ga dinari ya 100.
La ilaha.
Sai ta ce ai baba ya ba da wasu kamar wa'anda ce kirke.
La ilaha illallah.
Muna da su a gida.
Allah ƙara lafiya.
To gidansa Annabi Muhammadu ne. Shi sa kaji an ce wa iza sakkara ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u.
Sallallahu alaihi wasallam.
In Allah ya baka mai arziki kai ma mai arziki ne.
Mun gode.
Ai ko dan uwanka ne yake da kuɗi ko ya baka ba da an ce dan uwansa ne. Kai ka san gashin Umar da yake ma.
Ya
Wallahi ko amma za a ce dan uwa ba haka ba ne, amma za a ce dan uwansa ne, dan uwansa mai kuɗi ne.
Allah ƙara maka annabi. Gaskiya. Gaskiya.
Shi ma kuma yana takamar ko baya bashi ba.
Gaskiya ne wallahi.
To shine wa iza sakkara ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u.
Sa'ada'u.
In Allah ya hore wasu mutane mai arziki to su ma masu arziki ne.
Gaskiya ne.
Allah ya bata mai arziki ba ta zama mai arziki ba.
Ta zama.
Ta zama addu'a.
Ta zama mai arziki. Kuma Abdulmutalib sai kiran Wahabi. Sai ce to Wahabi ya za a yi? Abdullahi zai zo zuhurta ne ko can za mu yi ma gida? Yace a ai dama ga gida da gina. Ce a ai ɗanmu baya zuwa ko ina. Maka tamu ce. Birnin Maka namu ne, ƙauyen Maka namu ne, gonakin Maka namu ne.
Gaske. Nasu ne. Nasu ne.
Yace gaskiya ne, yake gaya Wahabi.
Na'am.
Yace Wahabi ba alfahari zan maka ba.
Yace ka Ka'aban nan ta gidanmu ce.
La ilaha illallah.
Zamzam namu ne.
Gaskiya ne.
Maƙama Ibrahim namu ne.
Nasu ne.
Dutsen Safa da Marwa da ake zuwa namu ne.
Nasu ne.
Dutsen Abaka Baisu namu ne.
Nasu ne.
Dandalin Maka namu ne.
Nasu ne.
Dulan Sabiru namu ne.
Nasu ne.
Makan tamu ce.
Nasu ne. Allah ƙara lafiya.
Wahabi iji ana gaya ma gwalagwalan abubuwa da duk duniya ba inda zaka samu sai a nan.
La ilaha illallah.
Sai aka ce na gidan wannan zai auri yakka ne.
Gaske.
Ba zai ji daɗi ba.
Dole.
Zai ji daɗi ta murna, shi murnar da ike ma da aka yarda auri yarsa.
La ilaha illallah.
Haka sai da Amina ta fito, sai dai Abdullahi ya fito ya hau kan raƙumi. An gane?
Na'am.
A doki izo ya hau kan raƙumi.
Na'am.
Ta zo ta kama ragamar raƙumin haka ta tsaya.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah. Yasa manzon Allah yake cewa tazawwajul wuluda wududa.
Masoyan gaske. Na'am.
Ku auri ƴaƴa masu son ku.
Gaskiya ne.
Kar ka auri wacce ba ta son ka.
La ilaha
Ya manzon Allah, soyayya ce Allah ya haɗa tsakaninsu.
La ilaha illallah.
Wallahi bakin ragama abin ta zo ta riƙe.
La ilaha illallah.
Yaushe za ka dawo? Yace baki ji baba ya ce ai sai an daura aure.
La ilaha illallah.
Ai ni da ndanan sai daurin aure.
Gaskiya ne.
Ka ji abin da aka faɗa. Wahabu da ya ga wannan sai ya ce Abdulmutallab, ai mana afuwa. Mu ba kowa ba ne. Wannan darajar ku ce ma ta shafe mu duk ake ta ganin mu wasu. In an tashi ɗaurin auren nan mu tuwo maka man ai. Sai ce a'a, a ba ku kima ku, kakka ji komai. Mu ai ba mu duk wannan mu ba ro. Ice a'a, aje dai ai nazari, aje ai nazari. Mu mun ɗauki ragamar walicin mun baka. Gidansu manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa me Allah ya ce da annabi? Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
Gafara. Gaskiya ne.
Ashe tun a baya ma an faɗa, to gashi kuma Qur'ani zo ya tabbatar.
La ilaha illallah. Manzan Allah.
Annabi shi ifi cancanta akan mumine akan kansu. A ce dai duk a tare za a ɗaura aure. Na taɓa faɗa.
Gaskiya ne.
Na ce duk wani wali duk girmansa kowaye shi.
Na'am. Kowa yi wallahi.
A tare za a ɗaura aure, ga walin mace ga walin namiji, sai aka ga wani babban shehi, wali, gausi, malami, ƙuɗubi. Ai girma ya ƙare nan ko? Ko bai ƙare ba?
Ya ƙare.
To idan yi zo suka zauna waɗannan masu matsayin, ka gane, ka ga san dai ƙuɗubi mai waliyan shari'a.
Na'am. Na'am.
Gausi shi kaɗai yake a duniya.
Na'am.
An gane? To ga kuma auliya'u.
La ilaha
Ga nuka ba'u, ga nujaba'u, ga sayyawan fil, duk a haɗu za a ɗaura aure, amma ga baban yarinya ba kowa ba ne, ga uban yaro ba kowa ba ne. To waɗannan masu matsayin ba za su iya ɗaura auren akan kansu ba don matsayin wannan nasu.
Allahu akbar.
Sai dai su ce ina waliyin mace, a ce gashi, waliyin na mace gashi. Sai dai su in waliyin sun ce to a riga wata mala ɗaura auren.
La ilaha illallah.
Amma shi Annabi Muhammadu idan taron annabawa aka yi da manzanni za su aurar da 'ya'yansu, in yi zogun duk sun zama hadimai.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ba wanda ya ce shi wali ne.
Gaba da gaba.
To Qur'an ne ya gaya maka. Qur'an ne bai ce annabiyu, kun ga annabin nan aula bil mu'minina min anfusihim.
La ilaha illallah.
Ina gaya muku wani abun in ba Qur'ani ne izo i faɗa ba, na rantse da Allah akwai wanda ransa ma ba zai so ba.
Gaskiya ne. Sai dai
Shi fi cancanta akan kansu muminai. Sai ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Matan annabi duk wani mai imani babarsa ce.
La ilaha illallah.
To ai sa na taɓa gaya muku Aisha shekara 18 annabi ya bata bata. Amma baba ce.
La ilaha illallah.
Babu ci.
Kuma tun Madina kaf ba mai kyanta.
Mama.
Amma wallahi da ka zo gidan ko sai ta ce sa idan ka ido na, sai ka saka. Sai ta ce yanda zaka tambaye babarka wacce ta tsuguna ta haife ka, ni ma kamar ta nake tambaye ni. Saboda yanda ba za ka aure babarka ba, ba za ka aure ta ba. Waye hana ka? Qur'ani.
Sosai kuwa.
Ko ka je ka aure mutum ya aure babarsa.
Na.
To haka matsayin su fa iki. Shi yasa ma aka ce ai su ba za su yi takaba ba. To takaba me zaki?
Babu.
Ba za ki, sai dai ki zauna kawai a zo a rinka neman albarkarki saboda darajar mijinki mai albarka ne.
Gaske.
A nemi darajar ki, mijinki mai daraja ne.
Gaske.
Me yasa su ummahatul mu'minin yanzu ake ta yin magana a kansu?
Na'am.
Ai za mu zo kansu.
Na'am. Ida ne.
An gane ai, amin insha Allah za ka ji su ɗaya bayan ɗayan Allah da.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
An gane ai. Da yanda ya aure su, da sadakin da ya aure su, da inda aka ɗaura auren, duk zan gaya maka.
Allah ya saka da alkhairi.
In Allah yadda.
Lafiya
Allah ya saka da
To kaga ƴan uwa, do Allah do annabi, wannan annabin ai kaga tilar dole a so shi, a girmama shi, a so shi, a girmama shi, a girma iyayensa.
gaban ciki.
Manzan Allah.
An gane ai. To haka aka ɗauko ayari, sai da Amina sun gama.
Manzan Allah.
Aka ɗauko ayari waɗannan buhuna da suka yi saura. An gane? Sai Abdulmutalib ce kai Abbas, ce na'am. Ina Mugiratu? Ya ce baba gani. Ina Abu Talib? Ya ce gani. Ya ce buhunan da aka yi Saura na cikui da dabino ba fa da shi za mu koma ba. A bawa Wahabi.
La ilaha illallah.
Ka san nawa aka bari? 60.
La ilaha illallah.
Buhu 60 tsakanin dabino da cikui da inibi.
La ilaha illallah.
Buhu 60 ya ce a ban musu shi a nan. Dan a taimaka a gidan.
La ilaha illallah.
Muna son ya gidan, kar gidan izo ya zama ba wani abu, komai mu kasa aka musu.
La ilaha illallah.
To ai mai arziki ya zo.
Gaskiya ne.
Ka zo da arziki ko magana ba ta kare ba?
Ta kare.
Aka zo gun arziki ba talauci.
Gaskiya ne.
Ana gaba ta malam.
Gaskiya ne.
Aka ɗauko ayari aka tawo Makka. Makka fa ta karɓa.
La ilaha illallah.
Ana gaba ta malam.
Na'am.
Makka ta karɓa abubuwa. Ga mala'iku 70,000 suna jira a dawo, aka dawo.
La ilaha Allahu akbar.
Ka san Allah sai ya ce siyo maka rumfa kawai su riƙe turaren ambar da almiski, amma ka a fesa sai ran ɗaurin auren.
La ilaha illallah.
Ai to umarni Allah ya ba su.
Gaskiya ne.
Ke dole.
La asuna Allah wa fa'aluna, haka Qur'ani ya gaya mala'iku.
Ma amarahum ma yu'marun. Ƙara lafiya.
To su in Allah ya ce tsaya a nan mala'ika, yanzu akwai mala'ikan tun da Allah ya kirki, tun kan Allah ya halicci duniya. Allah ya ce tsaya a nan kawai dai haka har yanzu har tashi alkiyama.
La ilaha illallah.
Shi bai san isun ku ya ko ibagun ba. Ka ji dalili. Haka Allah ya musu.
Na aiki.
Shi sa to ƴan uwa wajibi ne mu tsaya mu riƙe manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da zai ba mu matsala na sakan, in dai aka ce ba annabi ka rabu da shi.
Gaskiya ne.
An gane ai. Allah ka bar mu da annabi.
Amin sallallahu.
Ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Alfarma annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi mai albarka ne. Annabi mai daraja ne.
Manzan Allah.
Annabi arziki ne.
Manzan Allah.
An gane. Annabi aminci ne kuma ni'ima ne.
Manzan Allah.
An gane. In kana son ku zauna da Allah lafiya, kana so ka samu ko agun Allah mai kyau, to riƙe ma annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka riƙe annabi ka sha ka tsira.
Gaskiya ne.
Duk tsarkin aikinka kowane iri, na rantse da Allah ko Qur'ani ka rungume ka mutu a Ka'aba, in baka da manzon Allah sai Allah ya kona ka.
Wallahi gaskiya ne.
Gaskiya ne wallahi.
Yasa kullum nake ga ƴan uwa matasa masoya annabi, kar san tsiya ɗebe ku.
Gaskiya ne.
Me mutum zai baka?
Babu.
Ba wanda zai baka. Annabi ko me bai baka ba?
Babu wallahi.
Kana kafiri ya mai da kai musulmi.
La ilaha illallah.
Komai.
Kana jahili i baka ilimi.
Mun gode.
Baka da yanci ce ma ga yanci.
Uku.
Kana dan wuta ce ga hanya aljanna.
Manzan Allah.
Baka san Allah ba ce zo ga Allah.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ma wannan me zaka iya saka mar da shi?
Babu.
Babu ai, sai dai ka gode wa Allah ma da Allah ya kawo wani zamani ce kai a wannan zamanin al'umma annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za mu zo alkiyama.
Allah ya ida
Za ka ji fafata da ake alkiyama.
Allah ya ida
Kaga in baka da annabi to an samu matsala.
Wallahi kuwa.
Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
Birrin tsi ka bar mu da annabi.
Amin.
To yanzu mun da maka a nan za a kwana.
Na'am.
An gane lokaci ya cika.
Na'am.
Allah ka sada mu da ma'aiki.
Amin.
Yau manzan Allah salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ka babban jagora.
La ƙara lafiya.
Amin.
La maimaita Madina.
Amin.
Allah ya ji kan yaya.
Amin.
Labbaika wasu alaika.
Sai harshen ka manzan Allah, zuciyar ka manzan Allah Shehu.
Amin. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.
فاتحة.
La ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
Allah maimaita
آمين.
Madina.
Madina.
آمين.
Allah ya ji kan yaya.
Ke.
Labbaika wasu alaika. Jagora na masoya manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah gabanka, Allah bayanka. A barka sai ta Allah ta yi.
Ke.
Jagora na masoya manzan Allah.
La ilaha illallah.
Ba Adakawa ba, ba Bacirawa ba, ba Kano ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya.
Gaya musu. Gaya musu. La ilaha illallah. Haka. Annabi ne ya naɗa.
Annabi ne ya naɗa.
لا إله إلا الله.
An gane ikon Allah. La ƙara lafiya. Mun gode.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.